Alhaji, kana ganin nan gurin ko?
Eh, ina gani.
Plot ɗaya ne da rabi.
Na gani.
Yawwa, kuma haka ginin da ya kai yadda ake buƙata.
A ya kai yadda ake buƙata gaskiya.
Yawwa, kuma gini aka yi mai ƙwari.
Gaskiya ne, na ga yana da inganci.
Yawwa, to ka gani.
Na ga.
Yanzu mu je mu shiga ciki ka duba ka gani.
To.
Yawwa. Yawwa, Alhaji, to kaga gida dai.
Na ga gida.
To.
To, nawa za a siyar min da gida?
Alhaji, ai cinikin gida ba yau ka soma ba.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiyar ka ce ta sa na zaɓe ka dan na kawo ka dan ka siya.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To, na sai gida naira miliyan 1.
Miliyan 1, Alhaji? Haba Alhaji.
A sai a
Gaskiyar ka ce fa ta sa na kawo ka dan kai ma ka siya ka ƙaru.
To shikenan, na siya ɗaya da ɗari. 1,200,000 na sai gida.
Gaskiya Alhaji, albarka.
A yi haƙuri a bashi haka.
Alhaji, kai ma ka san gidan nan ya faka.
Ai ba kuma yi man wahala.
To Alhaji dai ka duba dai yanzu ko iya wayannan abubuwan da ka gani a ciki, ai kai ma ka san.
To, na siya 1,500,000 gida.
To Alhaji, ba ƙari?
A yayi.
To shikenan. To shikenan Alhaji.
Yanzu kana da account?
Alhaji, account ɗina ya samu matsala.
To, mu je gida ba kuɗin ka cash.
To shikenan, Allah ya taimake ka.
Ah, kai. Zakiru, Zakiru, Zakiru.
Malam Isa, Malam Isa, ga ƙoƙari.
Ka ce ka shigo garin.
Wallahi ka gani na shigo garin.
Ka ga yadda ka ƙara ke kuwa?
Allah ko?
Haka wallahi.
To ya za a yi?
Mutumin nan ai tun da kai tafiyar nan ka kankaro kanka.
Haka ne?
Yi mai to ga idin ruwan jikinka ya dawo. Gaba ɗaya ka canza, ka yi wani wani da kai.
Da can ka Ko wallahi to ka gane tafiya ce ne.
Me sirrin ne?
Allah ya ba mu nasara. Muna zuwa muka samu ayyuka, kuma yana tafiya ne. Isa wallahi yanzu ma mun dan zo gida ne domin mu dan huta, kuma shi ne ce bari ka ƙara so ya kamata mu gaisa. Ai ban manta da kai ba, amini ne ya wuya ko ba haka ba? Wannan imani ce ya kamata a ce ka tuna shi.
Ai na ji daɗi sosai gaskiya.
Gaskiya ne.
Hakan ai ka ga normal ne.
A
Yanzu kai kanka inda ka ga yadda kake, ca za ka ce kai. Abin ba a ce
gode abokina, ai ka bari kawai insha Allah. Komai ya koma ga Ubangiji, ba wani da zai ga kana maula abun mutane.
Kaskantar da kai ne wannan.
Wallahi gara ka je ka yi gumi ka samu naka.
Kwanciyar Kowa zai ganka da mutunci.
Ya fi kwanciyar hankali. Gaskiya ne.
Ƙarshe ma fadanci za a zo ana yi ma saboda ka same su.
Tuni na kanka na jama.
Wallahi tallahi.
Shikenan,
Shikenan, nagode. Sai mun sake haɗuwa, Zakiru. Nagode.
Bara je gida, bara ƙarasa gida.
Shikenan, ba matsala.
Nagode, Nagode mana Isa.
Nagode, Zakiru.
Nagode.
Kawo yanka. Kawo ɗin. Sa'ar. Idan ka wayo sai na yanka ka. Yara ba sa ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, anti na.
Ka dawo?
Wallahi kin gan mu ne tun ɗazu ina taya zan to. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawa anti, kin ga kuɗin nan.
Na'am. A'a to. Bismillahi. Kai kai kai. Ha, ikon Allah. Yanzu na nawa ne?
Miliyan 1 ne da rabi. To ai anti dole ai.
Dama haka miliyan suke da yawa har da rabi?
Ai wannan kaɗan ma kika gani ke.
Sadiq, to yanzu ya za a yi da kuɗin nan?
A anti, wannan kuɗin a gurin ki zaki ajiye su. Duk abin da ya taso a gidan nan sai a dinga ɗauka ana yi. Ko ya kike gani?
Eh to hakan yayi, ba wata matsala insha Allah.
Yawwa, to ai shine.
Na gode ku, Allah ya yi muku albarka.
Amin, Allah ya sa antin mu.
Allah ya yi muku albarka.
An Zakiru.
Ha, Malam Isa.
Wai ka san wani abu fa?
Me yake faruwa?
Ai kai dai gaba kawai. Ina yaron alhajin nan?
Eh.
Nura.
Nura, eh na ji Nura.
Ai ka san PA ɗinsa ne.
Wai Na kusa da shi ɗin nan, fiye ɗin nan nasa. Wannan ɗan kakkauran nan.
Ƙwarai kuwa, shi fa ɗan gari.
Eh, na ji.
Ai ka san kwanakin baya duk wasu abubuwa nasa shi ke kula da su.
Gaskiya ne, haka yake ƙwarai kuwa.
To yanzu ka san matsalar da aka samu?
A'a.
Yaron nan sai da ya ci amana Alhajin.
Amana?
Ƙwarai kuwa.
Shirin amana kenan.
Ya je ya sayar da filotinsa naira miliyan 4.
Eh.
Sannan gidansa na miliyan 5 shi ma sai da ya je ya sayar da shi, ya haɗa kuɗin ya haure. Sakamakon kwanakin baya tambaye shi ya ba shi gidan da zai zauna, sai ya hana shi. To shi ne.
Wai ina zuwa. Dalilin ya masa wannan abun shine ya je tattara masa wannan kula-kula ta cin amana?
Eh, to ai shi hakan da ya eh.
Kai, miliyan 9 kenan fa. Tara.
Miliyan 9 da wani abu.
A wannan marar ta rayuwa?
To ai abin da ya masa ne bai kyauta masa ba, shi kansa alhajin a abin da yake masa. Ai bauta yake masa, baya ƙaruwa da shi.
To don kuma
Kamata ya shi ma ai a ce ya masa wani abu wanda zai ji daɗi.
shi ba ta kamata mu kama haka da kai ba, kana abokina, ya kamata a ce ka ji me aka ce ba ne? An ce in kana abota da mai sayar da turare ko ba komai sai kai ƙanshi.
Wani kenan.
Ko da haka yake abokina, amma kai abokina ne, na yarda da kai.
A'a.
Ko da a ce ya masa haka, ba ta kamata ya masa haka ba.
Gaskiya ne wannan. Eh. To ai kamata ya abotar da yake masa ya fi ƙarfin gida ma.
Haka yake, abin da nake son ka gane, abin da nake son ka gane, dan ya masa wannan ya hana shi, ba ta kamata ya ci amanarsa ba.
In wani abu ne ma zai iya ɗauka ya bashi. Ehe. A.
Ba haka ake ba.
To gaskiya in dai haka ne kai Zakiru daban kake. Kai fa kwanaki ka je gurin bawan Allah nan ka durƙusa a gabansa kana neman taimako. Amma ƙin yi ma a halin da kake ciki ko ya taimaka ma za ka ji daɗi.
Haka yake, to amma duk ba wannan. Idan mutum ya saka ma da alkhairi, idan mutum ya saka ma da sharri, to kai sai ka saka masa da alkhairi.
Gaskiya ne.
Wannan shine gado na annabawa da kuma iyalan gidansa da ma dukkanin mabiya.
Gaskiya ne wannan. To gaskiya abokina, gaskiya abokina irin ku fa ƙalilan ne. Shi yasa wani lokacin kana ji ko kake burge ni.
Gaskiya ne.
Akwai ka da faɗin gaskiya wani lokacin.
Shine magana.
Amma kuma kana ji ko hakan zai shine solution, amma ba komai za a gyara ai.
Babu komai, gaskiya ne, amma gaskiya bai kyauta ba wallahi.
Shi ma bai kyauta ba, gaskiya ne, na fahimci maganar ka yanzu.
Yauwa, abin da nake son ka gane kenan.
Goyon bayan da na yi masa ni kaina gaskiya a bisa kuskure na masa.
Yauwa, kai abokina, na gode sosai.
Shikenan, ba matsala. Na gode Zakiru.
Ina son zama da kai wallahi.
Na gode Zakiru.
Wallahi ina son zama da kai saboda kana kana da fuskanta.
Na ji daɗin maganar da kai mu. To ai ka san ai zama da mai ilimi yakan sa kai ma ka ƙaru da wani ilimi, ko ba haka ba ne ba?
Kana da fuskanta. Shine ai. Gaskiya ne wallahi haka yake.
Ai idan kana cikin ruwa aka jawo ka aka fito da kai daƙo, kaga ai zaka ji daɗi domin shan ruwa kake yi.
A za ka ji daɗi. Ƙwarai kuwa haka yake.
To yanzu ni dai bari in gangara Zakiru, sai mun sake haɗuwa.
Za ka tafi?
Eh, na gode.
To shikenan. Na gode. Amma me isa yi masa haka Nura nan? Gaskiya yayi rahin adalci wallahi. Me yasa mutane ma suke irin wannan? Dan kana tare da mai gidanka yana rufa ma asiri, dan ka buƙaci wani abu dan bai baka ba kuma sai ya zama to kai masa haka? Gaskiya mutane ba sa kansa adalci wallahi. Ai da ya sani yayi haƙuri. Rabonsa ba zai kubuce masa ba. An ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Alhaji Yusufa.
Ah, alaikum salam.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida, ya ayyuka?
Ya al'amura? Ya business?
Alhamdulillah. Lafiya lau wallahi. Dama ina son mu haɗu da kai wallahi.
Ya mutum ya? To, ya aka yi?
Wallahi talla akwai wani gida da na siya.
To,
To kuma ɗan buƙatar kuɗi ya kama nake so in sayar da shi, nake cewa zan siyar maka da shi dama. Gidana na haure can da na siya.
to, a? Ko wani gida mai farin gate?
Shi fa Alhaji.
To,
Shi fa to ɗan wani abu ne taso min na kuɗi nake so zan sayar da gidan, nake cewa zan same ka mu tattauna mu magana gidan.
nawa ka siye shi? Haba Alhaji Musa, kawai da ni zan tura ma miliyan 1.
Shi kenan, ba komai Alhaji.
Na gode, na gode, Allah ya sa a huta lafiya.
To Allah ya taimaka. A huta lafiya.
Allah ya taimaka.
Lafiya kai kuma na kana dube-dube a nan?
Ba komai, amma ina zargin ina zubar da kuɗina a gidan nan.
Ana ɗiban kuɗin nan ba a bani, ba na ban san da suke ba a bani su.
Kuɗi kuma?
Kuɗi kuma.
Taɓa. Ka ji mutumin da sai i wata 10 bai shigo da tsabar kuɗi cikin gidan nan ba, amma wai shine yanzu yake zancen ya zubar da kuɗi. Ka je ka nemi kuɗin ka.
Kada ki manta kin tambaye ni kuɗin cefane, na ce zan duba. Kuma ban kawo ba. Yayin komai yana gudana a cikin gidan, a ina yake samun kuɗin?
Oho, wannan kuma sai ka duba, kai ya kamata kai tunanin a ina za a samu kuɗi.
Ni shi ga haka?